Ta faɗa masa tana son sa. A nan ya yi mata rashin mutunci tare da mata gargaɗin kada ya ƙara ganinta, kada ta kuskura ta ƙara tunkaransa, domin wannan maganar ya ɓata masa rai, domin ita bata cikin irin tsarin matan da yake so su zamo abokan rayuwarsa. A haka dai Nazifa ta koma gida cikin tsananin tashin hankali da fushi da baƙin ciki, ta sanarwa mahaifiyarta Alhaji Jume haka tana kuka. A ranar Nazifa har yajin cin abinci sai da ta yi, ta galabaita sosai, sai da ta ga tana neman mutuwa tukun ta ci abinci, ta rinƙa kela ya amai saboda yunwa da ƙishirwa sun ci sun cinye ta kai, har sai da ta kai ta kwanta a asibiti. Wannan abu ya bai wa mahaifiyarta haushi, don haka ta yi alwashin ya Muzaffar ko yana so ko baya so sai ya aure ‘yarta Nazifa. Haka kuwa aka yi. Bayan mahaifiyarta ta yi shige-shigenta a hanyar bin bokayenta da malamanta da 'yan tsubbu da 'yan siddabaru, 'yan tsafi, kai babu dai wadda babu bata sani ba, da 'yan unguwa da wadda suke nesa, dama kowa ya san harkanta ce. Rana guda aka waye gari ya Muzaffar shi ma ya kamu da son Nazifa so mai tsanani. Nan fa kullum soyayya ake, soyayya kullum mai ƙarfi, ya zama kullum suna tare suna shan soyayya. Kafin a yi auren su sai da aka yi rigima da Abba, domin ya ce ba zai taɓa yarda ya haɗa zuri'arsa da Alhaji Jume ba. Ko yaya aka yi oho, aka waye gari shine wanda ya fi kowa son auren. Da haka aka yi auren ya Muzaffar da Nazifa. A nan ma fa munanan halayenta suka ci gaba da bayyana. ‘Yan uwansa ba ta son su, ba ta so su raɓe sa. A Abuja ya fara zama lokacin ba mu tare a can ba. Daga baya ya tafi London. Nazifa ba ta da mutunci ko kaɗan, ba ta da kunya. Rashin kunya take yi wa Momi a gabanmu, haka take daka masa tsawa a idonmu. Mun yi baƙi ta rinƙa nuna ƙyamarsu, ko dangin mamanmu ne ko dangin ya Muzaffar ne, duk da cewa attajirai ne, amma fitsaranta ya yi yawa, ta hana su yi zumunci. Ke sai da ta raba shi da kowa nasa, in sun shilla sun tafi to sai dai waya. Ke wani wayan ma lokacin, wani lokacin ma babu wayan yake. Arzikin ya Muzaffar to wa ma zai raba shi? Haka suke rayuwa in sun haihu, har ta haihu, har kuma abin da ya faru. Shi yasa kowa yake murnar aurenki da ya Muzaffar. Anti Nazifa jaraba ce ita, dama ta jima tana ganin ta fi ƙarfin kishiya. Wannan kenan. Kada fa ku manta kuna sauraron wannan labari ne daga littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya, littafin Zahra'u ‘yar mutum ya ƙasai, Maman Shirin. To, hankalin Ummu Hadiya ya yi matuƙar tashi da wannan labari da ta ji. Za ta iya sake, za ta sake ta zage damtse ta ci gaba da addu'ar da take yi akan Allah ya shiga tsakaninta da masu nufinta da mugun sharri. Wayarta ta ji tana ƙara, ta ɗaga cikin sanyin murya ta ce, "Hubbina ya ce ki ba wa Rabi'a waya." Ta ce to. Ta kashe, bari in je in kai mata. Ta ƙarisa ta miƙa mata waya, ta karɓa, sai ta kula jikin Rabi'a ya yi sanyi. Tana zaune ta juyo, Rabi'a na cewa, "Iya haka makin ji wai mu samu masu aiki su gyara can ɓangaren site ɗin Nazifa, za su iso gobe." Wani zillo ta ji abin da ke cikinta yana mata wani yanayi, ta shiga ɗaki ta fashe da kuka, ta kira ummanta ta faɗa mata. Ta ce, "To ya za a yi? Ni ban saba bin malamai ba, ki yi haƙuri ki yi addu'a, zan sanar ma alaramma domin yana umura." Ta ce shi kenan. Da asuba tana idar da sallah ta ji hayaniya daga cikin falo. Tana zuwa falon ta ga wasu ƙananan mutane sun cika falon. Ta soma karatu na addu'o'i, ya hayyu ya qayyimu, ayatul kursiyu, laqad ja'akum da sauran addu'o'i waɗanda suka zo bakinta. So kawai take ta samu hanyar da za ta fita daga cikin ɗakin. Tana addu'a suna matsawa daga kusa da ita. Haka ta samu ta fice daga gidan. Tafiya take yi a ƙasa babu sassauci, haka ta nufi gidansu tun daga Rijiyar Zaki zuwa Ƙofar Wambai, ga tsohon ciki, ga rana, ga yunwa. Bata iso gida ba sai wajen ƙarfe 5. Tana isowa ta fashe da kuka. Hanne ta ganta a jikkace ta ce, "Lafiya ‘yar nan?" Cewa take, "Umma, ki bani ruwa." Ta ɗauko ruwa ta bata ta sha, sai amai take ta yi.
Bala ya ɗauke ta suka yi asibiti. Gari yana gama wayewa, Rabi'a da iya haka ma suka ga shiru, har yanzu Ummu Hadiya bata fito daga cikin ɗakinta ba. Abinda bata taɓa yi ba, suka fara damuwa, suka ɗan ƙara jira. Daga ƙarshe suka ji babu ko alamun motsinta, suka miƙe gaba ɗaya suka shiga ɗakin, amma wayan suka tarar babu ita, babu alamarta a ɗakin. Suka buɗe banɗaki suka duba, suka shiga ƙwalla mata kira, amma ko motsinta ba su ji ba. Suka fito wajen gidan nan suna neman ta, babu ita, babu alamar ta, kai har ta maƙota sai da suka leƙa babu ita. A nan ne fa hankalin su ya yi matuƙar tashi, ya ɗugunzuma, suka shiga ciki firgici da fargaba. Shi kuma Muzaffar 12 na rana ya iso da shi da Nazifa da Mimi da Ngozi mai aiki. Suna zuwa Muzaffar ya zarce sashen Ummu Hadiya. Bayan sun gaisa da su iya haka mai tambayi Rabi'a ya ce, ina ita Ummu Hadiya ne? Ban ji motsinta ba. Nan suka ce sama da ƙasa sun neme ta ba su ganta ba, domin sun waye gari babu ita a gidan. Muzaffar ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya ba da wani irin dum-dum, amma a fili bai nuna komai ba, ya kau da kai ba tare da ya dubi Rabi'a ba, ya ce, to Rabi'a, me kuka shirya na saukar baƙi? Suka ce babu abin da muka iya shirya, domin tun safe hankalinmu a tashe yake muna neman Ummu Hadiya da fargaba, zuwa wannan lokacin ba su kai ko da ruwa bakin su ba. Cikin rashin damuwa Muzaffar ya ce, oke, babu matsala, to bari na fita na je na siyo mana take away. Yana fita kai tsaye jujin lambun ya je ya samo musu take away, ya dawo gida ya miƙo wa su Rabi'a, ya zarce ɓangaren su Nazifa. Ko loma ɗaya Rabi'a sun kasa ci ita da iya haka ma, saboda hankalinsu a tashe yake cikin rashin sanin halin da ‘'yar uwarsu Ummu Hadiya take, suna tunanin inda ta shiga. Da yamma ne iya haka ma tana cewa Rabi'a za ta je ɓangaren Nazifa ta gaishe ta. Rabi'a ta ce, tab, a'a iya, kada ki je ta wulaƙanta ki, dan Nazifa ba ta da mutunci, ki ƙyale ta. Iya haka mata ce, kada ki damu, ni ba za ta yi min ba, domin na san ko uwarta ma na girme ta, bare ita da ta dubi in ba ta dubi kimar furfurata ba ta yi min rashin mutunci. Rabi'a ta ce, shikenan, a dawo lafiya. Eh haka mata amsa da amin, ta sa hijabinta ta nufi ɓangaren Nazifa. Tana shiga falon Nazifa da sallama, babu wanda ya amsa mata sallamar, duk da cewa su Nazifa suna zaune a falo. Iya haka mata buɗe baki da nufin ta gaishe da Nazifa, kawai Nazifa ta taka mata tsawa, ke wace ce ke da zaki shigo min ɗaki? Kada ki sake taka min kan kafet ɗina, kuma kada ki yi min magana da ƙazamin bakinki. Oh Allah! Maza Ngozi ta miƙe tana goge tayil ɗin nan da ta taka. Iya haka mata bita da kallo sororo, tana mamaki da jin baƙin cikin irin wannan cin mutunci da wulaƙanci da Nazifa ta yi mata. Ta tuna da yadda suke wasa da dariya da Ummu Hadiya cikin girmamawa, suna ɗaukar ta a matsayin uwa ko kaka. Tsakanin ita da Rabi'a babu wadda ya taɓa faɗa mata magana wadda ta danganci raini, kullum tsakaninsu sai girmamawa. Jiki a saɓule iya haka mata juya cikin baƙin ciki ta fice daga falon ta nufi sashen su, tana jinjina irin wulaƙanci da Nazifa ta yi mata. A nan ta yi da na sanin zuwanta, ta ji ina ma ta karɓi shawarar Rabi'a da bata sha baƙin cikin da take ciki yanzu ba na jikarta ta biyar ko ma ta shida ta gaya mata baƙaƙen maganganu na cin mutunci da izgilanci. Kuma duk wannan abu da ya faru tsakanin iya haka da Nazifa, Muzaffar yana cikin ɗaki yana jin su, amma babu yadda ya iya. Dole ya ja bakinsa ya shiru, domin baya taɓa iya ɗaukar mataki akan Nazifa. Duk abin da ya san ta yi ba kyau ba, to fa shi ba ruwansa, ba zai tambayi dalili ba. Yanzu har wani tsoronta ma yake ji. Idan ya ganta a gabansa har faɗuwar gaba yake ji. Idan ta yi masa umarni kuwa jikinsa yana rawa, zai aiwatar da abin da ta umarce shi ko menene, sai ka ce wata uwarsa. Iya haka madarabi suna zaune a cikin falo gaba ɗayansu cikin baƙin cikin, suna tattaunawa akan wulaƙancin da Nazifa take musu da kuma ɓatan Ummu Hadiya. Muhammad ya sallama ya shigo falon, bayan sun amsa ya nemi waje ya zauna tare da duban iya haka mai ce, ya aka yi ne game da wannan yarinyar Ummu Hadiya?
Iya haka mata yi ƙofa cikin takaici da baƙin ciki ta ce, abin da sai dai mu ce Allah ya kyauta, wallahi 'yar nan dai ta ɓata, ta fita baka nan. Sai dai ko idan za ta je asibiti, kuma asibitin ma ba ta tafiya sai mun tafi tare. Ko ina za ta je ita da Rabi'a ko kuma ni da Rabi'a. Gaskiya ya kamata a ce mun je gidansu ko tana can. Kada wani abu ya same ta. Muzaffar ya jinjina maganar ya ce, ku shirya ke da Rabi'a, direba ya kai ku ku gani ko lafiya. Ya juya ya wuce. Iya haka mata bi shi da kallo cikin tsananin mamaki, wato ba ma zai iya zuwa da kansa ba ya dubo ta tana gidan ko ba ta nan. Iya haka mata girgiza kai ta ce, Allah ya kyauta. Ita kuwa Nazifa tana cikin bedroom ɗinta tana tsalle-tsalle cikin tsananin farin ciki da murna. Ta ɗauki waya ta bugawa mamanta wato Alhaji Jumi tana ihun murna. Ta ce, wow mama, gaskiya ki tafa min domin na cire tuta, na cika sarauniyar mata wadda ta fi ƙarfin kishiya. Ina tabbatar miki wannan tsinanniyar matacciyar yarinyar sai ta bar gidana da mijina tun kafin na je ma gidan. Ai umma, ko gidan ban zo ba, kafin na zo ma ta bar min gidana. Yanzu haka ma ba a san inda ta cilla ba, amma Allah ya sa ma ba za a taɓa ganin ta ba, da je can ta mutu a can. Kai mama na, lallai wannan boka ya cika bakin mugu, aikinsa kamar yankan wuƙa cikin sauri haka. Alhaji Zume ta ce, kaɗan kika gani ‘yata, dama na gaya miki in dai ina raye sai na samar miki da duk abin da kike nema, kuma sai na tabbatar ma duniya cewa ni Alhaji Jume ni da zuri'a ta mun fi ƙarfin kishiya har abada da kowace iri ce. Suka sheke da dariya gaba ɗayansu cikin tsananin farin ciki da murna tare da yi wa bokayensu jinjina da godiya. Wannan kenan, kada fa ku manta kuna tare da ni naku Bin Hamza mai nishaɗantar da ku tare da faɗakarwa. Haka kuma muna cikin littafin nan ne na Na Fi Ƙarfin Kishiya, littafin Zahra'u Baba Ya Ƙasai, ‘yar mutum ya ƙasai, Maman Shirin, shahararriyar marubuciyar nan taku. Ta tsaya ta rubuto muku shi domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da mata da ma wasu mazan. To Allah dai iya sa mu dace. Don haka za mu tafi hutun rabin lokaci kafin daga baya mu dawo don jin yadda za ta kasance a cikin littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya. To, kamar dai yadda muka yi muku alkawari, to Allah ya nufa bisa yardansa da amincewansa. Mun ƙare hutu rabin lokaci mun dawo, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya, littafin haziƙar marubuciyar nan Fadimatu Zahra'u, ‘yar mutum ya ƙasai, mai laƙabi da Maman Shirin. To Allah dai ya raya Shirin. Iya haka ma da Rabi'a kai tsaye gidan su Ummu Hadiya suka je, amma sai suka yi rashin sa'a suka tarar da kofin gidan a rufe, alamar masu gidan ba sunan. Suka shiga makwabtansu suka tambaya ko ina mutanen gidan suka je. Aka ce musu su ma ba su san fitar su ba, sai dai su dan jira kaɗan zuwa jimawa ko za su dawo. Haka suka zauna suna cikin gidan nan wata makwabciyar su Hanne. A nan suka zauna har tsawon awa 2, amma babu wanda ya dawo daga cikin 'yan gidansu Ummu Hadiya. Dole suka yi sallama tare da cewar gobe za su dawo idan Allah ya kai mu. Amma fa idan su Hanne sun dawo a gaya musu su Rabi'a sun zo. Suka yi sallama suka koma gida. Washe gari Rabi'a ta ce direba ya kai su gidan Hajiya Babba. Sun je take gaya mata, ta ce, amma iya sai yanzu za ku faɗa min shi kenan? Sallami direba mu je tare. Wannan karon sun yi sa'a sun samu Bala shi ɗaya a gidan. Bayan sun gaisa ya ce suna asibiti, Ummu Hadiya ce ba lafiya, ya faɗa musu sunan asibitin da aka kwantar da ita, suka nufi asibitin. Hanne ta yi musu barka da zuwa, ta ce ta zo gida da yamma cikin mawuyacin hali, ashe wai A ƙasa ta zo ta yi salati, ta faɗa min wasu abubuwan da take gani a cikin gidan sun cika gidan. Da ƙyar ta samu ta fito daga gidan. Kallon yadda ƙafar ta ya suntuma tana bacci, Hajiya Babba ta ce, "Allah ya sauwaƙe, yanzu me ake buƙata?" Ta ce, "Ai muna da komai a asibitin, kada ki damu." Ta ce, "To ai haƙƙinmu ne." Ta ce, "Ayya Hajiya, sai dai wani jikon." Ce, "Mun gode, zan je in dawo an jima." Suka fice. Ta ce, "Ke kuma ki je ki ja bakinki, kada ki ce komai, zai zo ya same ni." Sai da suka kai ta gida sannan ta koma gida. Shi ko bai ma bi ta kansu ba, washe gari shige da ficensa kawai yake yi, karatun Mimi yake a zalzalarsa nan ya sanya ta. Ita kuma Nazifa, wato yanayinta wata irin soyayya take nuna masa wadda take tamantar da shi Ummu Hadiya. Yana kwance bayan isha'i ya ce, "Ki shirya mu je mu gaida su Hajiya Yaya." Ta kaɗa kai ta ce, "Ni ba za ni ba." Ya ce, "Haba, to da wa za ki yi zumunci a birnin Kano daga dangina sai kuma wa?" Ta ce, "Zan yi ƙawaye, kada ka damu, ka je ka ce ina gaida su." Ya same ta tana zaune tana jin carbi, ma'ana tana lazumi. Ta san ta sallame, ya gaida ta cikin fara'a. Ta ce, "Yaushe gari, yaushe a gari, ina kuma su Ummu Hadiya?" Sarkin hidima da mutane ya ji gabansa ya faɗi, ya shiru kamar mai tunani, ya ce, "Ni kaina ban san inda ta tafi ba, wai ina batun kes ɗinsu ne?" Ya ce, "Hajiya Yaya ake so, ai kes ɗin ya riga mutu tun kan da kai da shiga kotun, tunda abin na gida ne. Ni ina ganin zan rabu da yarinyar nan in huta, ko zan samu sanyi a zuciyata." A nitse ta ƙare masa kallo ta ce, "Wani irin laifi ta yi maka har kake ganin rabuwar ku ya fi alheri?" Ta ce, "Ni kawai bana ƙaunarta, ko sunanta bana so a tuna min." Ta ce, "Ya yi maka." Ta miƙe ta ce, "To mu je." Ya ce, "Ina?" Ta ce, "Kai ni koma ina." Ce, "Ban gane ba jiya." To tashi mu je. Ta faɗa masa dubiya za ta asibiti. Suna hira ta yi bacci. Gabansa ya mugun faɗuwa, tausayinta ya kama shi. Tun yaushe ta so ta rasa me za ta ce masa, ko mai za ta ce ba zai gane ba, don ta gano yana cikin yanayin sihiri. Amma duk da haka ya tausaya mata, ya ji kunyar Umma ƙwarai da gaske. Ta ce, "Ashe ka zo?" Ya ce, "Eh." Sai 10:30 suka bar asibitin, ya kai ta gida. Ta ce, "Kada ka gaya wa matarka." To kawai ya ce mata, ya fice. Rayuwa kenan, haka lamari ya ci gaba da kasancewa gare su. Kullum sai ya je gidan Hajiya Yaya ta ba shi ruwan tofi ya sha ba tare da ya sani ba. Kuma yana zuwa asibiti har ta warware. Ya ce za ta koma. Hajiya ta ce, "Ba zai yiwu ba, ka sake mata gida kawai." Ya ce, "Sai dai in nema mata ta haya." Ta ce, "Ina son mu je mu ajiye ta kusa da mu, a bayan mu akwai gidajen haya, akwai manyan gidaje masu kyau." Ce, "To shikenan." Sai ta murmure sosai. Shi ma ya tafi aiki. Kafin ya dawo an kwashe dukkanin kayanta, an gyara mata wancan gidan iya. Haka ma ta ji daɗi, sun ci gaba da rayuwarsu. Maganar su an shiga an fita, an kashe maganar da ƙyar. Bayan an kashe, an yi ɓarin kuɗaɗe, wai sun yi sulhu a tunda abin na gida ne, wai wadda aka yi wa ta ce ta yafe. Ko da yake abu ne na wa kake da shi, wa ka sani, wa ya tsaya maka, da kuma ruwan kuɗin cin hanci da aka rarraba ofisoshi daban-daban na security. A haka aka samu aka kashe kes ɗin da aka ƙona fayil ɗin mummunan aikin da Nazifa ta yi na zalunci ba tare da sanin wadda aka zalunta ba ko da amincewarta. Dama an ce wata shari'ar sai a lahira, wannan haka yake. Ranar da babu mai bada cin hanci, ranar da babu mai karɓan cin hanci, ranar da babu alƙali, babu lauya, babu wadda zai maka shaida, babu wadda zai wanke ka daga mummunan aikin da ka aikata a wannan ranar. Ranar da babu wata halitta da za ta tsira face Allah ne ya tsirar da ita. To, Allah ka tsirar da mu daga da tsiranka. Ka sanya mu a cikin tutar zaɓaɓɓen babban masoyinka, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ranar wata Juma'a cikin dare, Ciwon naƙuda ya kama Ummu Hadiya, tana kwance ita kaɗai a ɗakinta tana ta murƙususu tare da ambaton sunan Allah. Ta ji ciwon ya ishe ta, sannan ta kira iya haka ma. Ta haifi yaronta ɗaya a gida, ciwo ya turnuƙe ta, dole suka je asibiti. A can ta haifi mace. Mummunan murnan da aka yi a wannan rana da yawa take. Kwananta 2 Alhaji Kawu da Hajiya Latifa da Hajiya Saude, sabuwar amaryar Alhaji Kawu wadda ya aura. Da su Alhaji Kawu suka iso nan ne ya yi musu huɗuba da sunan Muhammad da Khadija, sunan Alhaji Kawu kenan, da sunan mahaifiyar Muzaffar ɗin, kuma sunan shugaban fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sunan Nana Khadija radiyallahu anha matarsa. An yi komai cikin wadata. Rabi'a ta ce a rinka kiransu Mashkur da kuma Shukuriya. Sai da suka kwana 4 a duniya sannan Muzaffar ya iso gidan, ya gansu ba ƙaramin murna ya ba, wai shi aka haifa wa 'yan biyu. In ya rungume su sai ya ji yana matuƙar son su, yana ƙaunar su, sun lulluɓe shi. Ana gobe suna sannan Nazifa ta ji labarin haihuwar Ummu Hadiya, wai ta haifi 'yan biyu. Cikin bala'i da masifa ta kwatame su, tana zazzaga musu masifa da bala'i. Daman baka sake ta bane don gulma kace mini ka sake ta, a sai sake mata gida kai har ta haifi 'yan biyu, ko ban sani ba ko lallai wato dabba ka mayar da ni ko kuma sauna, to baka isa ba, ai ce min kai ba a ganta ba, wato ka mai da ni sauna. Ina ta kuri da murnar wai ni na fi ƙarfin kishiya, ashe ni nan ka mayar da ni wata shawara ki, ko kuma ka mai da ni banziya, ka koma gefe kana cin amanata. Baya son ɓacin ranta a yanzu ma ji yake yi kamar ya ɗora hannu a kai ya rusa ihu, ya ce haba Nazi, me kike so na yi mata ne? Ni fa bana son fishinki. Ta yi ƙofa ta ce to shikenan, mu shirya mu je in ga yaran. Ya zaro ido waje ce a'a, kin san dai zuwanki zai iya haifar mana da matsala ko kuma gidanta ke kika je. Anya ta ce shikenan. Ka zama ba adali ba kenan, in gaskiya ne a matsayinka na adali kuma a matsayin kishi, a matsayinta na kishiyata, ai ni za a zo a yi wa barka, ba wai ni in je ba, babu yadda za a yi, dole in je. Haka ya haƙuri ta shirya, ya sauri ya sanar da Hajiya Yaya, ta ce to su ma ta zo mana, tana gidan ai. Ta shirya cikin material, riga da siket sun yi bala'i kama ta, ga kitson attach ɗin da ta ga ta ƙara har gadon bayan ta, ga farata zako-zako sun sha jamfarce blue. Duk da haka ta yi masifar kyau domin Nazifa ta iya wanka. Duk yawancin kayan da za ta saka suna mata kyau saboda suna ɗame ta. To fa, mayafin sike a jikinta ta sanya, takalminta kuma flat shoe ne mai kyau da tsada. Suka fita tare, suna shiga mota ta ɗauki hanyar zuwa gidan Ummu Hadiya. Shine yake tuƙa motar. Da kansa ya fito ya buɗe musu gate ɗin. A zuciyarta ta ce ko tana nan na yi nasara a gidana tunda na kore ta, kuma gidana ya fi nata, mijina ne, ita 'yar kallo a gidan haya. Ko ba komai ni ba a gidan haya nake ba, ita a gidan haya take, kuma ba ƙato ba. Wata irin annishuwa take ji ko da yayi fakin sake tafiya ta yi, wani daddaɗan ƙamshi ya bugo hancinsu. Tana kallon Muzaffar sai da ya shaƙa limshe ido. A falon suka tarar da mutane a zaune, tabbas yadda aka gyara falon ya yi matuƙar mata kyau. Ta zauna a lokacin Rabi'a ta fito da lemu da kayan motsa baki ta kawo mata gabanta ta dire tare da cewa Anti Nazifa, sannu da zuwa, ga ɗan abin jiƙa maƙoshi da abinci. Nazifa ta yatsa na fuska tamkar ta ga kashi ta ce a'a, ba abincin ku na zo ci ba, ni ma akwai a gidana. Rabi'a ta yi dariya ta ce ranki ya daɗe uwar gida sarautar mata. Haba, ni dai dama ba cewa ne kin zo cin abincinmu ko babu shi a gidanki ba, ki dai taimaka ki ci don Allah. Har cikin zolaya ta ji daɗin kalmar, duk da dai a zolayar ta aka yi da Rabi'a ta faɗa mata tana faɗin uwar gida sarautar mata, don haka ta ɗan saki fuska ta ce Rabi'a manya.
Ina Lawisa mutumiyata? Rabi'a ta ce tana nan. Lokacin Hajiya Yaya ta fito, amma sai Nazifa ta sha muƙe, kawai jira take ta fara ta gaida ta. A lokacin da Muzaffar ya fito daga wata ƙofa ya ce, "Ayya uwar gidana, kina ina? Ga amaryar kina kawo miki." Ta bintsire baki ta ce, "A'a, can ni dai na fi ƙarfin kishiya." Hajiya ya ta ce, "Kayya yar nan, baki fi ƙarfin kishiya ba." Sai kuma ta yi dariya ta ce, "Hajiya, na fi ƙarfin kishiya mana." Sai duk aka mai da abin wasa. Ta ce, "Ina, ke dai baki fi ƙarfin kishiya ba, kuma gashi baki gaida mutane ba." Ta ce, "Ayya, ai na yi zaton mun gaisa ne, ina kwana?" Ta ce, "Lallai yanzu kika tashi daga bacci kenan?" Sai au, ina yini zaki ce, ba ina kwana ba. Ta ce, "To ai duk ɗaya, fata na saƙon gaisuwar ya bayyana." A lokacin Sabuwa ta shigo. Muzaffar ya ce, "A Anti Aisha, ke ce a gidan namu? Sannu da zuwa." Sabuwa ta ce, "Yauwa daɗin yan biyu, na zo ganin yan biyu ne, gaba ɗaya idona ya rufe, ina son ganin su." Muzaffar ya yi dariya ya ce, "Ai kuwa za ki gansu tun da kin zo inda suke." Sabuwa ta yi dariya tare da faɗin, "Allah ya raya mana su." Ya amsa da amin. Sai a lokacin Sabuwa ta juya ga Hajiya Yaya ta risina ta ce, "Hajiya, ina yini?" Hajiya tana dariya ta ce, "Lafiya," ta amsa da gaisuwar ta cikin sakin fuska. Bayan sun gaisa ta miƙe da sauri ta shige ɗakin Ummu Hadiya, burinta kawai ta ga 'yan biyu kyautar Allah. Tana shiga ɗakin da sallama ta kan ko ta kan Ummu Hadiya bata bi ba, ta zarce kan ƙaramin gado da suke ɗauke da yara biyun nan kwance, ta rungume su tana murna tana jin daɗi. Sannan ta juyo ga Ummu Hadiya tana dariya ta ce, "Oh Ummu Hadiya, wai yau ke ce kika zama uwar biyu? Ke kika zama uwa kuma ma uwar biyu, ‘yar baiwa wadda Allah ya yi wa babbar kyauta ta samun ‘yan biyu kyautar Allah. To Allah ya raya mana su, su zamo masu kyautatawa al'umma da taimakon addini." Kan Ummu Hadiya a ƙasa ta amsa da amin. Bayan Sabuwa ta zauna sun gaisa suna ɗan tattaunawa, Ummu Hadiya ta dubi Sabuwa jikinta a sanye ta ce, "Ke kin ga Nazifa a falo?" Ta ce, "Wace Nazifa?" Ta ce, "Kishiyata." Ta ce, "Au, nan ɗin ma biyo ki ta yi, wai yara ta zo gani, tsoro nake kar ta kashe min ‘'ya'yana." Ta kwashe su ta yi falo ta ce, "Gaskiya Muzaffar ka yi son kai, ‘'yan biyu duk sun yi ka, ai ya kamata a ce ɗaya ya yi kama da kai, ɗaya ya yi kama da mu ko?" A lokacin Nazifa ta ce, "Mu gansu." Suka kalli juna kowanne idonsu cike da tsanar ɗaya. Ta ce, "Au, baki gansu ba? Ko ba su kika zo gani ba?" Hajiya ta amshi yaron ɗaya ta ce, "Ki gansu, leƙa fuskan ki gani ki tantance." Tana kallon su kyawawa. To waye ba waye ba, waye kuma baya? Muzaffar ko Ummu Hadiya? Ba za a bari ba, babu bari, duka na ɗauka ne. Ta ji haushin taso, ina ba 'yan biyun nata ba ne. Ta ji ƙaunar haihuwa ta shige ta, za ta cire planning ɗin da aka yi mata. Hajiya Yaya ta ce, "Amma gobe za ki zo suna ko?" Ta gyaɗa kai ta miƙe ta ce, "To bari mu wuce ko sweetina." Ya ce, "Ba ku gaisa da Ummu Hadiya ba, baki mata barka ba." Ya ƙwalla mata kira, ta fito sanye da doguwar riga a tamfa, ta amshe ta kamar wata amarya, komai nata amma ta risina a gabansa. Gani hubina. Ya ce, "Barka za ta yi miki." A haɗe ta haɗe rai. Ita ko Nazifa ta ga ta ƙara girma, ta daɗa kyau, wani bala'in kishi ya ƙara shiganta. Ta ji uwa ta ɗauko ta, ta yi yiwuwa ta ɗauko ta ta rufe ta da duka, amma babu dama. Suka shiga mota, sai kawai ta kife kanta a jikin cinyar ta. Yace, "Nazi, kin ga tagwayen ko?" Ta ce, "Kai da Allah ka min shiru. A bani yaran ɗauka ma kana gani aka hana ni, sai ka ce wacce zan cinye su. Bari in faɗa maka, sai na ga dama za su rayu, duk abin da na yi niyya sai na aiwatar da shi. Ko ba ka jin abin da na gaya maka ne? Abin da ya kamata zan yi ko ma me." Ran shi ya yi mugun ɓaci, ya juyo ce mata, "To ai ransu ba a hannunki yake ba." Lallai kuwa.
Ya dawo kuma ya bata haƙuri, ce ba su kyauta ba kan gaskiya, ni ma na ji haushin hakan. Da ya faɗa ya sa ta rage fushinta, ta ɗan ji daɗi, raɗaɗin zuciyarta ya ragu. To, washe gari kuwa an yi taron suna lami lafiya. Nazifa bata je wurin ba sai wajen 5 na yamma. Dangin Muzaffar suka rinka ganinta ba ta da farin jini cikinsu, duk haushinta suke ji, amma ya suka iya? Ta zame musu ciwon ido, ita ganin kowa take yi bai isa ba, ita ganin su take irin ba su waye ɗin nan ba. Washe gari suna, Momi na zaune a falo, gidan shiru, duk suna Kano gidan Ummu Hadiya, musamman Afan da yake ganin shi ba zai dawo ba, gashi yana ganin 'yan tagwaye. Take ta ji kwas-kwas ana bugun ƙofa, tana buɗewa kuwa baki galala ta ce, wa nake gani kamar Lawisa? Ikon Allah, ta ce, Lawisa? Lawisa ta ce, ni ce Momi, kina mamakin gani na ko kin yi zaton ba zan dawo ba? Momi ta girgiza kai kawai tana binta da kallo har za ta zagaye. Momi ta wuce cikin falo, ta zauna kan kujera, ta wuce ta tace, ya na ji gidan shiru? Ta kalle ta, ta zama wata Black American, baƙaƙen Turawa. Kallonta kawai take Momi tare da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce, Lawisa. Momi, ya na ga dukkin rame? Ta ce, tunaninki mana. Ta juya ta ma rasa me za ta ce za ta sama mata. Ta ce, Abba, ga Lawisa ta dawo. Ya ji abin har cikin ransa, ya fito, tana ganin sa ta yi gefe, ta ce, sannu Abba. Ya kalle ta ya ce, sannu, kin dawo daga karuwancin da kika je? Ce, Abba, karatu fa na je, ga takarduna ma. Ya ce, ba uban banza ba ne ni da zaki raina min. Duk binciken da zan yi akan ki na yi. Kin zaɓi zama da Eliyon. Bata zabura ba. Haka ne. Ni na sallama ki, na kuma yafe ki. Ki tashi ki fice min daga gida, ki je ki ci gaba da karuwancinki. Baki rasa ci ba, baki rasa sha ba, baki rasa sutura ba. Komai na rayuwa ya miki. Tun tashinki komai na rayuwa na ɗauke miki, amma baki gode mini ba. Ta soma shashshekar kuka nan da nan ta kira wayan Muzaffar ta sanar masa, ya ce ai shi yana Abuja, amma gashi nan zuwa nan da minti 30 tun da dai yana garin. Ya iso, Abba ya ce, yauwa, gwanda da ka iso, ka shaida ko bayan mutuwa na. Ni ne wannan nasihar na bar wasiyan. Wannan shashashan ba ta cikin ‘ya'yana, ba ta cikin gadona. Ya kwantar da murya ya ce, Abba, ta ya za ka kore ta bayan kai ka kai ta karatu? Ya ce, a'a, a'a, ni ɗin nan ban isa ba. Uwarta ce ta ba ta shawara ta bi saurayinta. Ka yi haƙuri Abba, ai hannunka ba zai taɓa ruɓewa ka yanke ka jefar ba. Sau nawa kuma aka je asibiti aka yanke? Sau nawa ake zuwa asibiti kana kallo ake yankewa? Ya rinƙa lallashinsa, amma ina, ya yi fushi ya ce, Lawisa, ɗauki kayanki, zan riƙe ki har in yi miki aure. Ki je ki durƙusa ki ba wa Abba haƙuri. Ta durƙusa tana kuka da magiya, ko kallon ta bai bai ce ta miƙe kada ya bi ta zuciya ya kashe, in kashe ki in tattaka ki a banza.